Ya kamata ka gane cewa faɗa a soyayya abu mai kyau ne. Idan ba kwa faɗa da yarinyanku, ta yaya za ku kawo solutions a gyara wasu matsalolin da take mara kyau? Dole ne za wurin faɗa ne kowa zai gane kuskuren shi, kuma yana kawo connections, affiliation, yana kawo danƙon soyayya idan an dawo an yi faɗa. In an ɗauki very long time ba an yi faɗa, idan an dawo soyayyan yana zama fresh, yayi daɗi. Shi amfanin faɗa shine kowa ya gane kuskuren shi saboda a gyara a daina. Idan mace tana faɗa, kuna faɗa a soyayyanku, ba yawan faɗa ba, amma faɗa, in kuna faɗa a soyayyanku, alaman tana son ka ne. Mace da take son ka ne fa za ta yi faɗa da kai, wanda ba ta son ka ma ko faɗa ba za ta yi da kai ba. Idan yarinyanka ba ta baka haushi da gangan, to you have to be worried tana ba wani haushi. Ba da haushi da gangan. Na sha gaya muku, idan mace ba ta gwada ka, ba ta baka haushi, it mean ba ta son ka, tana son wani. In tana son ka ne ma har za ta baka haushi ai da gangan. Tana son ka ne za ta baka haushi. So soyayya ba kasuwanci ba ne, soyayya relationship ne tsakanin mutane biyu. Dole zo mu zauna, zo mu saɓa. Conflict is inevitable, but ability to manage a conflict, that what make you a girlfriend and boyfriend or husband and wife. Dole ne sai an samu matsala. Zo mu zauna, zo mu saɓa. Sai an samu matsala tsakaninka da wanda za ka aura. Zo mu zauna, haƙori ma suna samun problems da harshe, balantana kai da mutum. Iyaye ma suna samun problems da yaransu. Dole ne, amma ability dole sai kuma ka yi managing ɗin faɗa ɗin. In an yi faɗa, a zo a sulhunta, kowa ya gane kuskuren shi. Amma dole sai an gyara wannan problems ɗin. You understand? So ya kamata ka gane cewa idan yarinyanka ba ta baka haushi, tana ba wani haushi. A soyayya akwai faɗa sosai ma kuwa. Sosai ya soyayyan gaskiya ana samun faɗa. Allah sa mu dace.